Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Lawan Ahmad, fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wanda yake taka muhimmiyar rawa da sunan Umar Hashim a cikin shahararren fim ɗin mai dogon zango wato Izzar So. Kamar yadda wasu ku suka sani, a yanzu ne ake tsaka da tattauna batun mutuwarsa, wai yayi hatsarin mota ya mutu. To sai dai wannan abun ba bakon abu ba ne a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, duba da yadda a kwanakin baya sai ku ji an ce wannan jarumi ya mutu ko kuma wannan jaruma ta mutu, sai kuma daga baya jaruman su fito suna karyata wannan batu da kansu. To a wannan karan ma haka ce ta faru, domin a shafin Lawan Ahmad na IG wato Instagram mun ci karo da wata guntuwar bidiyon sa inda yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Dukan mai rai mamaci ne, ba sai kuna fata mu mutuwa ba, idan lokaci na yi zan mutu, kuma babu wanda ya isa ya hana, kuma ba tare da ikon kowa ba ko kuma da sawar kowa, dole sai da yardar Ubangiji. Dan haka ina mai kira da mutane da su daina yaɗa irin wannan jita-jitan, domin ƙarya ne kuma wannan kazafi ne, kuma kowa ya san hukuncin mai ƙarya a cikin addinin musulunci. Dan haka idan kun kasance da mu a ƙarshen labarin, za mu sako muku bidiyon domin jin ta bakin sa, domin Hausa suna cewa waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Amma kafin mu je ga bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine karan ku na farko zuwa na taya mu, muna buƙatar ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi like da comment gyara ko ƙorafi. Ga bidiyon nan sai ku kalla.
Action.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. Ina son yi amfani da wannan dama in yi bayani akan wasu ɓata garin 'yan midiya, ko in ce ɓata garin 'yan Facebook da YouTube, wanda suke ɗaukar hotona suna ɗorawa da wata mota an yi azan, suna cewa Lawan Ahmad Umar Hashim ya yi azan ya rasu. To abin da nake so in shaida ma al'umma shine ni ina nan da lafiyata da raina, babu abin da ya same ni. Waɗannan ɓata gari kawai suna so su riƙa yin wannan abubuwan ne domin wata manufa tasu, domin su riƙa ɗaga ma mutane hankali. Ana ta kirana da waya kullum, tun shekaran jiya ake kirana ana cewa wai na yi azan na rasu. Mutane hankalinsu yana tashi. To ni lafiya ta kalau, babu kuma abin da ya same ni. Su kuma waɗannan waɗanda suke irin waɗannan abubuwan, Ubangiji Allah ka shirye su, idan kuma ba masu shirya ba ne, Allah ka san yadda za ka yi su. Amma dai Lawan Ahmad ina nan lafiya ta kalau, babu abin da ya shafe ni.